'Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda na saba kawo bayanai dangane da wasu mafarkai wanda 'yan uwa da dama suke da buƙatar su sani. Yau ma na taho da muhimmin mafarki wanda nake so na yi bayani a kansa da 'yan uwa su ƙaru da shi. Ku biyo ni sannu a hankali, zan yi bayani dangane da wannan mafarki, amma kamun nan ina so na yi wani ƙarin haske dangane da al'amura wanda ya shafi al'amari na mafarki, wanda da dama yakan faru da 'yan uwa, wanda hakan yakan sa mutane ba sa fahimtar mafarkinsu, ko kuma idan suka yi mafarki baya zama gaskiya. Wa'innan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci sosai, wanda mun sha yin wasu daga cikin bayanan da nake so na taɓo a kansa yanzu. Na sha yin bayanan akan su akan a wasu bidiyoyi na da suka gabata, amma zan so in ɗan yi ƙarin haske a kansa a yanzu don wasu su ƙaru da wannan bayani. Wanda ba su saurari bidiyoyinmu na baya ba ko kuma wanda za mu yi a gaba, muna roƙo za a iya yin subscribing wannan channel, sannan a ci gaba da following ɗinmu. Insha Allah za a dinga samun ilimomi da ta musamman dangane da abin da ya shafi mafarki da kuma yadda za a warware matsaloli na rayuwa da samun addu'o'i na musamman dangane da yadda za a gudanar da rayuwa cikin sauƙi. Abin da yake faruwa da ɗan adam shine a wasu lokutan mutum zai kwanta bacci da wasu tunane-tunane ko wani tsoro ko wani abu na sha'awa ko wani abu a cikin zuciya. Idan mutum ya kwanta da wani tunanin wani abu ko wani abun da yake so a cikin zuciyarsa, hakan yakan sa shi ya yi mafarki. Wannan mafarki ba yakan iya kasancewa ba zai yiwu ya zama ingantacciyar mafarki ba. Saɓanin wani lokaci da mutum zai kwanta bacci ba tare da ya tuna wani abun ba, sa'annan kuma ya kwanta ya mafarkin abun. To waɗannan batutuwa guda biyu, idan mutum ya kwanta mafarki ba tare da ya yi tunanin wani abun ba sannan kuma ya mafarkin abun, to wannan abun yana zama gaskiya. Shi ne wani lokaci mukan yi bayani a bidiyoyi da suka gabata a baya lokutan da mafarki ke zama gaskiya da lokacin da ba zai zama gaskiya ba. A lokacin da mafarki zai zama gaskiya, lokaci ne wanda dukkanin wasu tunane-tunanen da ɗan adam yake kwanciya bacci da su a wannan lokaci sun kau, kuma kwakwalwansa sun samu nutsuwa. Lokacin da mafarki ba zai zama gaskiya ba kuwa, wannan lokaci ne wanda mutum yakan kwanta da tunane-tunane a wannan lokutan. Tunane-tunanen da yake kwanciya da su su ne abubuwan da na farko mafarka kan taɓo su sannan su zo masa da shi. Misali, idan mutum ya kwanta bacci yana tsoron wani abu, sai ka ga ya kwanta da tunanin wannan abun, sannan kuma ya yi mafarkin tsoro da makamantansu. Mafarki da nake so na yi fassara a kansa a yanzu a taƙaitacce shine mafarkin nan na tsintuwan kuɗi. Mafarkin tsintuwan kuɗi mafarki ne wanda yake da faɗi sosai, sannan kuma yana da muhimmanci ga wanda ya mafarki. Kamar yadda na bambanta lokutan da mutum zai kwanta ya kasa mafarki gida biyu, wannan lokaci idan ya yi dace mafarki ya zo a lokacin da ake tunanin zai zama gaskiya, to sai ya ɗauki mafarkin nan da muhimmanci sannan kuma ya ɗauki mataki a kansa. Kamar yadda na faɗa a baya a wasu bidiyo shine yana da kyau mutum idan ya yi mafarki ya yi sadaka, domin kuwa sadaka yana kawar da masifa dangane da yadda wasu mafarkai kan nuni da zuwan wasu fitina ko wasu alkhairai da sauransu. Idan ka yi sadaka, Ubangiji zai iya tabbatar da alkhairi ko kuma ya kawar da sharri da yadda ka yi niyyan abin. Mafarkin tsintuwan kuɗi nake so na yi bayani a taƙaice a yanzu. Idan ka yi mafarki ka tsinci kuɗi, wannan mafarki na nuni da cewa mai mafarkin zai shiga wasu 'yan garari, wasu 'yan matsaloli a cikin rayuwarsa a cikin 'yan kwanakin. Haka kuma idan mutum ya mafarki ya ga kuɗi a mafarki ba tare da ya ɗauke shi ba ko dai ya mallake shi ba, ma'ana ya ga kuɗi kawai a cikin mafarkinsa, wannan shi ma yana nuni da cewa mai mafarkin zai ɗan yi fama da wasu matsaloli na rashin kuɗi a wannan lokuta ɗin. Sa'annan idan mutum ya mafarki ya kuɗinsa sun ɓata a mafarki yana ta nema, zai samu buɗi kuma zai samu alkhairai daga wurin wasu mutane ko wani mutum na daban. A ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna da ilimomi da kuma bayanai da fassarori daban-daban wanda muke so mu kawo a wannan channel da dama wanda mutum zai ƙaru da shi game da mafarki.